Misbah, Episode 51, Episode na 51. Mahaifinsa ya zura masa ido, ya so ya fahimci yana cikin damuwa, ya ce, "Dini, lafiya, ko dai akwai wani abu?" Yi murmushi ya ce, "A ba komai, in kun shirya tafiya direba zai kai ku airport, ni kaina na ciwo, ina son in kwanta, ba zan samu damar kai ku ba. Sannan duk lokacin da kuka tsayar na ɗaurin aure sai ku sanar da ni, zan zo ɗaurin auren. Sannan in ta yanke hukuncin zama a nan, to ga can ɓangaren ta za a gyara a zuba mata komai, ba sai na taho mata da wani abu ba. Sannan Kaduna ma duk abin da take so za a sa mata, sai ta zaɓi ɗaya cikin gidaje na banda na Bahijja. Yana da kyau kowa ya zauna a gidan shi." Hajiya ta ji daɗin maganar Dini sosai, duk ɓacin ran da ta zo da shi sai da ta nema ta rasa, ta dinga yi masa godiya tana sa masa albarka. Yi murmushi mai tattare da ɓacin rai ya ce, "Ba komai mama, ai Farida ƙanwata ce, komai zan iya mata." Nan suka yi sallama za su tafi, ya ce, "Mama, ba ku yi sallama da Bahijja ba." Ta yi dariya ta ce, "Kaga duk farin ciki ya sa na manta." Ya kalle ta tare da faɗin, "Yana da kyau ku ringa tuna baya, kar kuma son kai da son zuciya ya sa mu manta da wacce take tare da mu lokacin da muke cikin kunci da tsanani. Yin hakan butulci ne." Hajiya Aisha ta kalle shi tare da girgiza kai ta ce, "Na fahimta." Bahijja da ke tsaye daga gefe nesa da su kaɗan ta matso inda suke, duk abin da suke faɗi ta ji, sai dai ta yi kamar bata ji su ba. Ta kalli Hajiya tana murmushi ta ce, "Za ku wuce?" "Eh," Hajiya ta faɗa tana kallonta tana dariya. Ta ce, "Na gode Bahijja da haɗin kai da kuma fahimtar da kika yi mana. Komai ya zo cikin sauƙi, son da kike yi wa Dini da kuma girman da kika ba mu matsayin iyaye, kin cika wa Dini muradinsa na auren abin da yake so yake muradi. Da Dini da Farida ba su da muradin da ya wuce na su mallaki juna, mu kuma iyaye ba mu da muradin da ya wuce muradin ‘ya'yanmu. Wannan sadarkarwa da kika yi, Allah ya baki ladarsa ya rufa miki asiri duniya da lahira." Ta yi murmushi tare da faɗin amin. Tausayin kanta ta ji ya kama ta, ta tsinci kanta cikin wata irin kewa da raunin zuciya. Duk ƙarfin hali irin nata sai da ta ji kuka mai ƙarfin gaskiya zo mata. Abin da ta tsana kenan, tsintar kanta cikin wannan yanayin. Duk da ta san ita marainiya ce, a karo na biyu ta sake tsintar kanta cikin maraici. Ta so kai su airport amma ta gagara. Da ƙyar ta iya tsaye da kanta ta yi musu sallama tare da yi musu 19 ta arziki kamar yadda ta saba. Ta raka su har mota, sannan ta dawo ciki ta nufi ɗakin Baba Andi. Ta same ta zaune kan sallaya ta yi jigum, don kuwa ita ma ta san me ke faruwa. Dini ya faɗa mata ko za ta yi wa Bahijja magana ko za ta saurare ta, don tana jin magana ta, ta ɗauke ta tamkar mahaifiyarta. Sai dai Babu Andi ita ma ta bi bayan Bahijja saboda tana ga hukuncin da ta yanke shine daidai, don haka tana jin tashin hankalin Bahijjar tamkar nata tashin hankalin. Bahijja ta faɗa kan cinyar Babu Andi ta fashe da kuka mai ƙarfin gaske. Babu Andi ba ta tsaye da ita ba, sai ta ta share hawaye da ta yi. Yana da kyau ta yi kukan ta samu sauƙin abin da take ji a zuciyarta. Sai da ta yi kuka mai isarta, sannan ta miƙe ta kalli Babu Andi ta ce, "Babu Andi, na gode da kika bani wannan damar har na samu cinyar da zan kwanta in yi kuka, na samu wacce ta taya ni jin zafi da nuna damuwa da ni da halin da nake ciki." Baba Andi ta share hawayenta ta ce, "In ban damu da ke ba Bahijja, da wa zan damu? Kina marainiya, ba ki da kowa, ni da nake ba ni da ɗa ba jika sai dangi wanda suka jima da yada ni saboda na zame musu kaya, gashi ba ni da komai, sun gaji da ni da talauci na da ya sa ko nema na ba sa yi. Don haka ni da ke muka zame wa juna ‘yan uwan juna a musulunci, kin daraja ni, kin mutunta ni fiye da tunanina, ko ‘yata ba za ta yi min abin da ya fi haka ba.
Bahijja ta share hawayenta ta yi murmushin ɓacin rai ta ce, Babu Andi, kin san a rayuwar nan ba abu mafi nauyi akan mutum irin kamar mutum ya yi maka alfarma a rayuwa har ya zame maka nauyi da kaya a kanka ka rasa da me za ka biya su. Zama da wannan nauyin abu ne mai wuya, don haka yau na samu sauƙi. Ƙauna da soyayya ta da iyayen Dini da ‘yan uwansa suka nuna min yau na biya su. Alhamdulillahi, ina da abin da zan iya biyan su da shi. So da Dini ya nuna min, daraja aure da ya bani, yau na biya shi da abin da ya fi so a rayuwa. Dini ina ganinsa kullum cikin shauƙin Farida da begenta, amma saboda ni ya ƙi aurenta. Babu Andi, ba zan iya rayuwa haka ba. Ina tare da miji amma kullum hankalinsa na kan wata ko yana tunanin wasu daban. Wannan ba nasara ba ce a tare da ni, sai faɗuwa. Wannan ba ci gaba ba ne, ci baya ne a tare da ni. Dini ya auri Farida da duk 'yan matan da yake so yake muradi shine nasarata. Ya samu duk abin da yake so yake buƙata, abin da iyayensa da sauran 'yan uwa ke so masa suke buƙata. Don haka yau ba ni da wani sauran nauyi ko fargaba ko tashin hankali a gabana. Yau ɗin nan, yanzun nan shine lokaci na ƙarshe da zan yi kuka in zubar da hawayena a kan Dini da aurensa ko wata rayuwarsa da bata shafe ni ba. Hakan nan ba zan sake yin rauni ba a kan Dini ko wata soyayyarsa. Zan fuskanci rayuwata tare da ci gaba da yin abin da zai bani farin ciki da kwanciyar hankali, wanda Dini baya ɗaya daga cikinsu. Ni kuma na iya cire duk abin da ke ƙuntata min zuciya da rayuwa a raina. Soyayya da za ta sa maka ƙunci, ɓacin rai da tsana da jin zafi a zuciyarka da rayuwarka ba soyayya ba ce. Ba ka da abin da za ka yi da wannan soyayyar. Don haka duk wani shauƙi ka watsar da shi, ka cire shi a zuciyarka da rayuwarka shi ne daidai. Babu Andi ta katse ta, Bahijja, karki yanke wa kanki hukunci cikin zafin zuciya da rashin fahimta. Ta yi wani murmushi na takaici ta ce, Baba Andi, na san Dini, na fahimce shi, na karance shi fiye da yadda ya san kansa. Zaman lafiya nake nema da kaina. Wannan kuwa shine zaman lafiyata, ba zan kuma biye wa son zuciyata ba. Duk yadda ta yi da ni sai na fi ƙarfinta da yadda Allah. Tana gama faɗi ta miƙe. Babu Andi, zan je in kwanta, sai ku shirya mana abinci. Yau dai kaina na ciwo, ba zan samu leƙo kicin ba. Don Allah ina so ki tsaya ki sa ido akan abincin Dini. Kin san yadda muke shirya masa komai, in ya so sauran kowa ya dafa abin da ya yi masa. Babu Andi ta amsa mata da to tare da binta da kallo, tana mamakin halayya da ƙarfin hali irin nata, tana mata addu'a Allah ya kawo mata sauƙi a zuciyarta ya kuma daidaita tsakaninsu amu. Dini da ke tsaye a ƙofa yana jin su ya dinga jin kalaman Bahijja tamkar tana watsa masa wuta. Tabbas ya san farin cikin gidansa da rayuwar aurensa mai daɗi sun zo ƙarshe, ya rayuwa za ta kasance bai sani ba. Kin sauƙi nauyin da ke kanki, kin cire Dini a zuciyarki, shin ni kuma ya zan yi da nawa nauyin da ke kaina da ke cikin zuciyata da rayuwar da kuka zaɓa min ke da mahaifana? Ya zan rayu cikin rashin fahimta? Dini na nan tsaye yana magana zuci har Bahijja ta fito ta wuce shi, amma tsaba zafin zuciya ba ta ma lura yana tsaye a wurin ba, ta wuce shi. Ƙamshin jikinta ya dawo da shi hayyacinsa. Ya bi ta da kallo. Ta rikide ta zama wata abu daban tamkar ba Misba ɗinsa da ya sani ba, kuma ya rasa me yasa ya kasa ƙyale ta. Yana ƙoƙarin kawar da rashin fahimta, amma kuma abin sai ƙaruwa yake, al'amura sun yi nisan da ba za su warware ba. Ɗakinta ta nufa ta yi alwala tare da ɗaukar Alƙur'ani mai girma ta karanta tare da yin addu'o'i, sannan ta ɗauko magani ta sha. Bata jima ba kuwa bacci mai ƙarfin gaske ya ɗauke ta har bata san inda take ba. Wannan ya ba wa Dini damar shigowa ɗakin.
Ya ji matse yana kallonta, yana jin tsananin sonta da ƙaunarta. Ga tausayinta a zuciyarsa, ga kuma jin haushinta, duka suka haɗu masa lokaci guda tare da tsananin sha'awarta. Sai ya lura ta faɗa ta rame saboda damuwa. Ya je na son jinta a jikinsa, ko ita bata ji sauƙi ba, shi zai ji sauƙin abin da yake ji a ransa. Ya sa hannu ya ɗauki maganin da ta sha, maganin bacci ne mai ƙarfin gaske. Hakan ya sa ya matsa dab da ita ya zauna, tana kwance, sa hannu ya ɗago ta da sauke numfashi haɗe da ajiyar zuciya, yana jin tsananin shauƙin tana shigarsa. Hakika ba shi da wani shauƙi ko farin cikin natsuwa da kwanciyar hankalin da ya wuce wannan. Me ya faru ne tsakaninmu, Miss Bata? Me ya janyo mana zama cikin wannan yanayi? Ina son ki, Bahijata, ina tsananin buƙatar ki. Please, kar ki ƙyale ni, kar ki cire ni a zuciyarki. Kar ki cire ni a rayu komai, amma banda nuna min rashin so da kike yi. Wannan halin ko in kulan da kike nuna min yana min ciwo fiye da komai, Bahijja. Ni mai son ki ne, ban taɓa yaudara ki ko kuma yi miki ƙarya.